Ce magana ta gaskiya, bayi ta ƙwace duniya. Mai rabo ya samu, mara rabo sai dai maula. Lallai lallai, bismillah Allah, Allah sarki mabuwayi, aro salati gun manzon mu mahaƙurci. An ce Pi ƙarya ce, mu kuma mun ce gaskiya ne. Pioneer kowa na.
Abin wannan ne dalili an samu passphrase ɗin shi.
To alhamdulillah, bari mu koma, domin ya faru da wani ne kila zai ji kuma zai gane abin nan, domin dama ya ce mutum ɗaya na duniya nan kaɗai ya san passphrase ɗin shi. To na ce amma tun da ilimi ne, kada mai sauran zargi, to bari a abin nan. Idan muka duba yanayin yadda Pi ya zo, akwai ƙasashe musamman ma na Asiya, gaskiya za mu iya cewa su alhamdulillah suna transaction yanzu. Akwai kasuwanni da kamfanoni wanda ke zaka iya siyan mota, zaka iya siyan gida da Pi da ainihin makamantansu. To me yasa yake jan kafa a Afirka, wanda yake yanzu a duniya ma gaba ɗaya su kansu China sun tabbatar cewa a Afirka duk da Najeriya ta fara cinikayya da Pi, to duniya ta ɗauka. Abin da dai suka ce kenan.
Sosai. Eh, kaga yanzu a su can sun fi mu fahimtar ma me Pi Network ɗin, kuma sun fi mu fahimtar me ma dalilin da ya sa aka yi Pi Network ɗin. Kuma sannan 'yan kasuwansu sun fi 'yan kasuwanmu gogewa akan wannan harkar na cryptocurrency.
Masu kallon mu, ku ɗan haƙuri, bari mu je mu anshi wannan saƙo, domin ta ɗan wannan saƙonnin da muke ansa muke ɗan samun wayansu fa'idoji mu ma in muka dawo sai mu ɗaura.
Na 'yan mata, zawarawa, kai har ma da matan aure. Kamfanin Safi Fresh Global Ventures Limited ya tanadar muku da mai da sabulai masu gyaran jiki. Ina tsohuwa mai son mai da kanta yarinya, kuma ba a bar ku a baya ba. Kamfanin ya tanadar muku da kayayyakin gyaran jiki kamar haka: face and body scrub, face cream, face and body lotion, shower gel, face and body wash, shea butter, Vaseline, perfume da sauransu. Muna tura kayayyakinmu zuwa ko'ina a faɗin Najeriya. Domin neman ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar mu akan lambar wayar mu kamar haka: 09034412194. Sai kun zo.
'Yan kasuwansu sun fi 'yan kasuwanmu fahimtar me ya Pi Network ɗin. Sannan a mu nan Najeriya akwai 'yan kasuwan da suke so su karɓa, amma su dalilin su na ba za su fara karɓa ba yanzu, idan kayan su ya ƙare, to su ina za su je su ba da Pi su samu wani kayan?
Misali in suna siyan kaya a China ne, tunda China ana karɓan abu nan, me yasa ba za su riƙa transaction da China ba?
Yanzu haka akwai waɗanda suna zuwa China suna amfani da Pi, kuma 'yan Najeriya ne, kuma 'yan kasuwa ne. Yanzu akwai mutane da suke siyan Pi, aƙalla waɗanda na sani sun kai mutum 10, kuma ba su suke amfani da shi ba, wasu ne kawai suka ba su kuɗi suna siyan. Saka ga wani ma ya ce ma Pi 150, wani 200, wani na ɗan darajar kenan. Manyan mutane ne suka ba su kuɗi.
Kuma maƙudan kuɗi aka ce aka ba su.
Maƙudan kuɗi aka ba su. Dai yanzu in kana so ka sai da Pi ɗinka a wannan darajan, ko guda dubu nawa ne, ni na san wanda zan kira yanzu nan zai turo ma kuɗinka a tura mashi Pi ɗin.
Shi kuma ya je ya sai kayan miliyoyi, kai kuma Inna lillahi.
Kai kana nan. Kaga wanda suka fahimci harkar kenan.
Gaskiya Mutanen mu ya kamata mu yi karatun tana
Yauwa, wanda suka fahimci wannan harkan kenan. Sannan kuma lokacin da Pi zai zama na ko ina a duniya, ba Najeriya ba, ko ina ana karɓar shi, shine sanda aka yi open mainnet. Idan shi ma'ana wannan open mainnet din, za a yi listing din shi a exchanger ne. Da zarar an yi listing din shi a exchanger, to kowanne kai kowane irin duk kankantar sana'an da kake yi, in dai ka san Pi kuma ka san harkan crypto, ba za a ce ma ga Pi ba ka bada kayanka ka ce ba za ka karɓa ba. Saboda dalili kuwa, in ka karɓa, idan ma ba inda za ka je ka siyo kaya da Pi, za ka shiga exchanger ka tura shi, ka juya shi ya koma kowane kuɗi kake so a duniya.
Dole.
To a lokacin da za a yi open mainnet, to a wannan lokacin ne Pi zai gama duniya, kowa zai zama ne yana an san shi. Amma yanzu an san shi sai wanda suka fahimce shi, waɗanda suka san daga ina aka fara, ina aka ake, daga ina ake, sannan kuma ina za a je, su ne suke an san Pi Network yanzu.
Kamar zuwa wani lokaci ne kake ganin za a open mainnet?
Eh, gaskiyar magana a yanzu Ba su ba su faɗi cewa ga lokacin da za a Yawwa, a hasashe, muna hasashen shekarar nan dai ba za ta ƙare ba za a yi open mainnet, saboda kaga sun saki a mass KYC a 14 March a Friday.
A rasashe irin naku ba.
Kuma wannan mass KYC da aka saki, ba wai kowa ne ya samu KYC ba. A kashi 10 dai, mutum kashi 7 sun samu KYC, kashi 3 ne kaɗai ba su samu KYC ba. So kuma babban abin da ya sa ba a yi open mainnet ɗin nan ba shine KYC. To yanzu wannan sakin KYC da za a yi shine zai ƙara matso da abin kusa. Wannan KYC, sannan in ka yi KYC ma ka yi migrating, shi ma ka ƙara taimakawa ne zuwan shi wannan open mainnet ɗin. Wannan shine ba abin da ya sa.
So Bari mu ɗan taɓo metaverse. Domin na ga shi ma kwanaki mutane suna ta celebrating wayansu masu samun ɗan miliyan dala 7,000, dala 5,000, dala dubu kaza da makamantansu, amma shi sai an sa kuɗi ake yi. Ban san ko me zaka ƙara mutane a kai.